Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata da kuma waɗanda ake shirin fafatawa ƙwarai da gaske a nahiyar Turai. Tunda kamar da ka sani, a ranar Asabar ɗin da ta gabata an murza wasanni ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kuma Barcelona tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi wanda suka fafata wasa a wannan gasa ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanai daga karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Valladolid a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda Barcelona ta ƙara taku ɗaya a yunƙurinta na ganin ta girgiza gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi bayanai kan wannan kara har da kalaman mai horaswa Hansi Flick a daidai lokacin da ya tabbatar da cewa ƙungiyar yanzu hankalinta ya karkata ne gabaki ɗaya akan yadda za a yi ta karkare fafutukarta na wato karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan tare da dangana wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Za mu dubi bayanai gabaki ɗaya dangane da Hansi Flick da tawagar 'yan wasan Barcelona kafin kuma mu dangana karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo duka dai a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid za ta tunkari Celta Vigo a filin wasan da na Santiago Bernabeu da misalin ƙarfe 1 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Za mu dubi bayanai daga wannan wasa har ma daga bayanai dangane da mai horaswa wato Carlo Ancelotti na Real Madrid, tun da ya gana da manema labarai ya kuma ba da bayani ƙwarai da gaske dangane da makomarsa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Za mu ɗauki wannan bayanai ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun warware su gabaki ɗaya a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Daga nan sai mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda mun sani Arsenal ta murza wasa an doke ta, magoya bayan ƙungiyar suna ta korafi, masu kuza Martin Odegaard a shari'a suna nan suna ta kuza masa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal ko shakka babu. Za mu dubi bayanai daga wannan kara baki ɗaya. Bayan nan za mu dubi wasanni da ake shirin fafata, karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Yayin da a gefe guda ita ma Chelsea za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a filin wasan ta na Stamford Bridge a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni ɗaya bayan da insha Allah domin ganin cewar mun warware maka zare da aba tare da rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa dangane da jerin ƙungiyoyin baki ɗaya da kuma bayanai da suke fitowa daga cikin ƙungiyoyin ɗaya bayan ɗaya a daidai wannan lokaci. Tunda yanzu an riga an shiga matakin wato mintin ƙarshe na wannan kakan wasa da muke ciki ko shakka babu. Don haka bayanan dangane da wasanni ne kawai suke safa da marwa kafin kuma hankali ya karkata kan kasuwar musanyar 'yan wasa da jerin ƙungiyoyi za su fara yunƙurin inganta tawagarsu a daidai wannan lokaci. Kafin mu je ko ina, dole ne za mu miƙa wato saƙon godiya na musamman ga yaro mai zamani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Eh, ƙwarai da gaske saƙon ka shigo bayan wannan nasara da kuka samu na doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid da cibiyar ɗaya a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Lissafi ya kankama, Barcelona ta ƙara yin ƙura ƙwarai da gaske a fafutukarta na neman lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ana iya cewa ta kuɗe ne kuma dutai domin ganin cewar ta kai ga nasarar girgiza wannan kofi ƙwarai da gaske, inda ta ƙara tazara tsakanin da Real Madrid zuwa matakin tazarar maki 7 a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Na yi tunanin Hansi Flick zai sauya tawagarsa ƙwarai da gaske. Na yi bayani ƙwarai da gaske in ban manta ba a wannan wato shafi dangane da tawagar Barcelona da kuma wannan wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid. Amma ban yi tunanin zai sauya tawagar 'yan wasa da yawa kamar yadda ya ba, mutum tara ya canja. 'Yan wasa tara ya canja a tawagar ƙungiyar. Sai kuma na ji mamaki da na ga Pedri ma a cikin tawagar ƙungiyar ta Barcelona. Na ga canja ɓangaren tsaron baya ga baki ɗaya, Gerard Martin ne kawai shi kaɗai a wannan ɓangaren, wanda dama abin da muka yi tsammani kenan ko shakka babu. Tsakiyar filin ne ya na ga ya canja, kowa ya bar Pedri, na ce to fa. Duk da bayan an tashi wasan ya ce dama sun riga sun shiryo bayanin cewa Pedri zai buga 45 ne, Frenkie de Jong shi ma ya buga 45, tun da shirye-shiryen su gabaki ɗin su ta karkare ne akan matakin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a gasar cin kofin zakaru. Rufa'i dama da shi da wato dan wasa Lamine Yamal da basu fara wasan ba, ban ji mamaki ba ko na minti guda, wanda shi ko Ferran Torres dama ya cancanci a bashi hutu tun daga wasan hamayya na El Clasico da suka buga a wato wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Anan ya ce ya gaji gabaki ɗaya shi da kansa. To sauya tawagar.
A wani mataki bai bani mamaki ba, a wani mataki kuma bani mamaki saboda yawan 'yan wasa da Hansi Flick ɗin ya sauya. Kuma ka san dai maganin gaskiya, a ko ina ne a duniyar ƙwallo a daidai wannan lokaci kowa zai gaya maka idan mai horaswa ya sauya tawagar 'yan wasa yawa suna gwagwarmaya ƙwarai da gaske a wasanni da suke fafatawa. Kuma abin da ya faru kenan mintuna 45 na farko a wannan wasa gaskiya, dan Hansi Flick ya sayar da wasan ne, ana iya cewa ya sayar da ransa, ya ce bari ya gwada 'yan wasa da dama wanda suke korafin cewar ba sa samun isasshen lokacin taka wasa. Kasada kawai ya buga ga maka ya zuba waɗannan jerin 'yan wasa gabaki ɗaya. Yawa, amma fa ƙungiyar ta Barcelona kafin aje ko ina ma aka zira mata ƙwallo a wannan wasan. Nace to kai fa kaji lissafi ya riga kwaɓe kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Amma kai ka sani tun daga lokacin da suka zira ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid, ka san ƙarya ne a tashi Barcelona bata zira ƙwallo ta warware wannan ƙwallo tare da samun nasara a wannan kara ba. Ƙungiyar da take ƙasan teburi ne ba da ƙungiyar da take saman teburi suka tunkari junansu. Duk da na san ƙwallo ɗaki da duhu ne ƙwarai da gaske, yanzu sai kari mai cuci babba, komai yana iya faruwa. Amma mutumina, maganar gaskiya shine kai ka sani Barcelona za su rama wannan ƙwallon kuma za su samu nasara a wannan kara, kuma shine abin da suka yi ba tare da wani dogon tunani ko dogon nazari dangane da wato wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid ba. Da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, shi kansa Hansi Flick ya gane cewa ya tafka kurakurai ƙwarai da gaske dangane da tawagar 'yan wasa da ba. Ai kaga ya sauye-sauye, duk da dama ya riga lissafa sako Frenkie de Jong tun tun tun, amma Rufa'i ba shiri aka saka shi. Ba shiri Rufa'i shigo, kuma kaga sakamakon da ya kawo ƙwarai da gaske a wannan wasa. Lamine Yamal yayansa ne ya fara ma a gaban sanga maka. Wannan menene Rodriguez da ya fara wasan kafin Lamine Yamal ya shigo ba, kafin ya samu rauni a kafaɗansa. Ka san yana da ba daɗi a ce ɗan wasa ya samu dama, ya samu daman murzale da a wasansa na farko, a wato wasanni da yake fafata a ƙungiyarsa musamman tawagar farko, a ce ka samu damar ka ta farko ka samu rauni kuma mummunan rauni a wannan wasa na farkon, abin ba shi da daɗi ko na minti guda ƙwarai da gaske. Dani Rodriguez ɗan shekara 19 ya samu rauni ƙwarai da gaske, wanda hakan ya tilasta masa fita daga wannan kara. Babu yadda Hansi Flick ya iya illa iyaka ya kira Lamine Yamal ya ce masa zo ka shiga cikin wannan kara, ina buƙatan ka shiga ƙwarai da gaske domin ganin cewa ka yi yunƙurin ceto ƙungiyar ta Barcelona, saboda an riga an zira mata ƙwallo dama. Kasan kuma dama shi Lamine Yamal saboda yaro ne ba dole sai ya tsaya an ɓata wani lokaci yana ta wasu guje-guje da tsalle-tsalle ba. Cikin ƙanƙanin lokaci kawai shirya shi ke ɗaura takalminsa ya shiga filin wasan, ba abin da ya dame shi. Na ga maka wannan Dani Rodriguez ɗin da ya fara a gaban sa ma yayansa ne, shekararsa 19, Lamine Yamal shekararsa 17 a cikin wannan tawaga na Barcelona. Amma dai ko ban ga ba, ka san da ya shiga kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuma ido ya rena fata. Billahi lazi ɗin nan ba akun da ke tunkarin yaron nan yanzu sai ana taya su da adda dan suna shan wuya ƙwarai da gaske. Kuma gashi tsakiyar bako da mako zai ƙara shiga hannunsa ma. Kai alajin Allah, mutanen nan fa ya kamata su ringa rubuta takarda suna ba yaron haƙuri. Amma ba shi kaɗai ba ne mai horaswa Hansi Flick ya sanya ƙwarai da gaske a hutun rabin lokaci, duk da shi ya shiga kafin hutun rabin lokaci ne ma wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid. Rafinha da ya sako da shi da Frenkie don ƙwarai da gaske su ne suka sauya fasalin wasan gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Rafinha gwaska ne dama ka sani. Rafinha in kana neman ɗan wasan da yake taka rawa a lokaci mai mahimmanci da ake buƙatar sa, ka bar wa Rafinha a cikin sansanin Barcelona a wannan kakan. A cikin kaina zan iya lissafa maka wasanni da dama wanda ake buƙatan wani ɗan wasa ya taka wata rawa ta musamman a cikin sansanin Barcelona ya ceto su daga ƙalubale. Rafinha ya taka wannan rawa kuma ya cece su. Musamman manyan wasanni. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wasanni guda biyu, wasan ƙarshe a gasar cin kofin Spanish Super Cup da kuma wasa da suka murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ya zira ƙwallo. Karawansu da Bayern Munich ya zira ƙwallo haɗaɗɗe har guda uku a wannan wasan. Wasannin gasar cin kofin zakaru duka dan wasan ya fi kowa ba da guduma ma a wannan kakan a gasar cin kofin zakaru. Kai hasali ma dan wasan da ya fi ba da guduma a gasar cin kofin zakaru a kakan wasa gabaki ɗaya guda ɗaya a tarihin gasar Cristiano Ronaldo ne, guduman ƙwallo 21 bayar a kakan wasa guda ɗaya. Rafinha yanzu haka yana da 20, ya zarce Lionel Messi, yana harin tarihin Cristiano Ronaldo ne a wannan gasa na cin kofin zakaru. Don ana maganar ɗan ƙwallon da ke ba da guduma a lokaci mai mahimmanci shine Rafinha. Ka tuna karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo, ga wannan wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Valladolid, karawansu da Inter Milan ma bayan an zira musu ƙwallo ta uku shine warware ta ukun ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. In nace zan yi ta lissafi wannan ina ga maka abin da yake cikin kaina ne, za mu daɗe ba a bar nan ba, saboda a cikin ƙwallayensa 31 da ya zira ina da tabbacin akalla za a samu wani ƙwallo 15 wanda ya zira su ne a lokuta masu muhimmanci da Barcelona.
Take buƙata a wannan kakan. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, Rufa'i a wannan kakan yana da ƙwallo 16 yanzu haka da muke magana da kai a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya baki ɗaya. Alhajin Allah, Rafinha yana iya ƙoƙarinsa domin ganin cewa ya tallafa Barcelona ta kai ga gaci a yaƙinta na neman lashe kofuna guda uku da take a daidai wannan gabar. Dan ta riga ta lashe guda wato ɗaya yanzu haka a cikin lissafin, duk da gasar cin kofin Spanish Super Cup baya cikin lissafin, amma Copa del Rey ya riga ya faɗa, kuma suna da yakinin tabbas nan ba da jima ba za su kammala magana a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Gasar Zakaruko tsakiyar mako shine lokaci mai matuƙar muhimmanci da Barcelona za ta ci gaba da yaki domin ganin cewa ta ci gaba da yaƙin neman lashe kofuna guda uku da take a wannan kakan. Rafinha ba shi kaɗai ba ne ba da guduma ƙwarai da gaske a cikin wannan sansani, amma gudumarsa tana da matuƙar muhimmanci saboda a lokuta masu muhimmanci ke bayar da su. Wannan ƙwallon da Yamal ya saro, yana tura ƙwallon da na ga Rufa'i ya tsinci ƙwallon a bakin akwatin yada na 18, nace shikenan, wannan yaro Rufa'i sai kun yi hankali da shi, wata hagu ne da shi zazzafa. Abin da ya faru kenan, ya zira wannan ƙwallo a raga, ya warware ƙwallon da Real Valladolid ta zira a ragar ƙungiyar ta Barcelona. Lissafi yakan kama kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Minti 4 ne kacal tsakanin ƙwallon Rafinha da ƙwallon Fermin Lopez, amma babana Fermin Lopez ya sha ƙwallo na gani in faɗa ga maka. Wannan ƙwallon ka fito da ita kafarsa ta hagu ne fa, ya maki ƙwallon tashi ɗaya kawai ƙwallon ta tsinci kanta a raga. Sai tuna min da Bruno Fernandes ƙwallon da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham a wannan kakan. Sai ka iya zaka irin waɗannan abubuwa. Fermin Lopez ya iya ne, shi yasa ya ba da wannan guduma. 'Yan wasan gaba na Barcelona a wannan kakar, Lamine Yamal, Robert Lewandowski da shi da Rafinha sun zira ƙwallaye guda 86 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kakan kawai. Ƙungiyar gabaki ɗaya jimilla tana da ƙwallo 160 a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban da ta tunkara a wannan kakan. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, ƙungiyar a daidai wannan lokaci tana kan hanya ne na ganin a wannan gasa makaɗe ta zira ƙwallaye 100 ko shakka babu. Amma duk ba wannan ba ne bani mamaki, dan mun san dama Barcelona a wannan kakan in dai maganar zira ƙwallaye ne ba wanda ya kai ta. Amma kuma yawan ƙwallayen da Fermin Lopez shida wato menene sunansa Dani Olmo suka ba guduma Barcelona a wannan kakan shine abin da ya fi bani mamaki. Dan ina ji ana bayanai ƙwarai da gaske a daidai lokacin da wasan yake tafiya. Mai sharhi akan wasannin lokacin ke faɗa ke cewa tsakanin Dani Olmo shi da ɗan wasa Fermin Lopez sun ba da gudunmawar ƙwallo 29 wa Barcelona a wannan kakan. Nace to waɗannan dukansu 'yan wasa ne wanda babu wanda ya samu lokaci ya buga irin wasanni 10 a jere a matsayinsa na ɗan wasan tawagar farko a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nace to billahi lazi mutanen nan in dai zara ƙwallo ne an riga an sallama musu, magana ta riga da ta ƙare ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma fa maganar gaskiya shine wannan maki guda uku da suka ɗauka muhimmancin su yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske, saboda idan ka duba zaka ga mako mai zuwa karawa ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Idan suka kuskura suka yi tuntuɓe a wannan wasan, sun ji gwargwale lissafi gabaki ɗaya, wanda a wannan karawa daga an buga shi Barcelona ba ta da wani aiki face gasar cin kofin La Liga, saboda wasannin gasar cin kofin zakaru sai an kammala kakan wasa ta bana gabaki ɗaya kafin a murza wasan ƙarshe na wannan gasa duka. Kaga daga wannan makon in ta tunkari wasanta a gasar zakaru shikenan, in har ta kai wasan ƙarshe to hankalinta zai ɗauke ne gabaki ɗaya wannan gasa ta mai da shi kan gasar La Liga ta ga yadda za ta lashe wannan gasa. In ta doke Real Madrid, ta doke ƙungiyar da za ta fafata ita bayan Real Madrid, shikenan magana ya riga da ya kare. Hasali ma idan Real Madrid ta yi rashin nasara a ƙarshen wannan makon karawan da za ta yi da Celta Vigo, kuma Barcelona ta samu nasarar doke Real Madrid, shikenan maganar gasar cin kofin La Liga an riga an kammala ta. Barcelona tana iya miƙe kafafuwa kawai ta shirya kaiwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun ta lashe kofin idan har ta samu nasarar doke Inter Milan a wasan da za su fafata. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi da kansa ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasansa sun sha wahala a wannan wasan, amma ya ce abu mafi muhimmanci shine yanzu haka suna gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da tazarar maki 7 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Hansi Flick ya bayyana cewa ƙungiyarsa da ya kamata ce ta buga wasa fiye da yadda ta buga a wannan kara ƙwarai da gaske, amma ce maki 3 a sususu magana ya riga da ya kare. Ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kakan duk lokutan da ta tsinci kanta a baya an zira mata ƙwallo tana ƙoƙari na ganin ta warware ƙwarai da gaske, kuma abin yana burge shi ko shakka babu a daidai wannan lokaci. A zuciya na nake to akwai ranar da za ci ko gagarar rama akwa. Matsalan su shine suna cin ƙwallo ne na hauka an ga maka, shine inda babban matsalan yake billahi lazi. Duk tsiyarka ba sai sun zira ma ƙwallo, duk tare gidan kan gama sai sun kika kalli inda ba. Inter sun gama ƙoƙarin su sun buga wasa guda 8 ba a ci su ba, ƙwallon 5 kacal aka Barcelona ta zo ta ci su uku. Allah ya sauke.
Eh, Allah sauƙi. Hansi Flick ya bayyana matuƙar jin daɗin sa dangane da waɗannan maki guda uku da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ta ɗiba, tare da bayyana cewa ƙwarai da gaske ya ji daɗi da ya ba da lokaci wa 'yan wasa waɗanda wato ba sa samun isasshen lokacin murzale da a cikin sassanin ƙungiyar, tare da ƙara jaddada jin daɗinsa dangane da ƙarancin mintuna da ya ba 'yan wasa da yake fatan cewa za su murzale da a karawa da ƙungiyar ƙwallon ta Inter Milan a ranar Lahadi mai zuwa. Ya bayyana cewa karawa da Inter Milan wasa ne mai matuƙar muhimmanci, kuma shine inda hankalin ƙungiyar yanzu haka ya karkata akai a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa yana da cikakkiyar ƙwarin gwiwa, yana da ƙwarin gwiwa mai yawa akan 'yan wasansa saboda irin wannan rawa da suke takawa. Ya jinjina wa Ronald Araujo, ya jinjina mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen na ƙungiyar ta Barcelona a daidai lokacin da ya jinjina wa mai ɗan wasan baya Andreas Christensen na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Akwai wani ƙwallo da aka saro da Araujo ya cire wannan ƙwallon, na ce a wannan shi ma yana so a ci gasar La Liga nan gaskiya. Yana shirman safa amma ya dage wannan aikin na cewa yana so. Gaskiya yana so, magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Amma fa Hansi Flick da kansa ya tabbatar da cewa ya ji daɗi da Marc-Andre ter Stegen ya dawo, amma karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan tsakiyar mako Szczesny shine a cikin raga, kuma karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barca ko ce Real Madrid a ƙarshen mako mai zuwa, mai tsaron ragansu shine Marc-Andre ter Stegen, shine zai tsare raga. Sun riga sun yanke hukunci kan wannan, ko shakka babu. Nace magana ya riga da ya kare, kai ka san me kake. Na ga wani yana ta mun masifa a yan comment section dan ya ci masan manya, yana ta mun bayani wai karin dinga faɗin maganganu akan Ter Stegen, mai tsaron ragansu ne lamba ɗaya, suna son sa kaza kaza, baka san me yake ma ciwo ba ne. Amma bari mu gani, a bashi lokaci ya buga wasa, kai da ganga zaka zo ka ce na fi gaskiya. Ka tuna karawanku da Monaco a wannan kakan kafin ya samu kai a wasan da ya samu rauni, karawanku da Villarreal, a wannan wasan kaɗai da ya samu rauni kafin ya tafi sai da ya ci ƙwallo biyu. Ka bari ka bai kai, wallahi duk wanda yake ganin wai Ter Stegen shine mai tsaron ragan da zai kama fita wa Barcelona, a radu ni zan iya rintse ma in ce ko da yake akwai rabo. Eh, akwai rabo wanda dama idan Allah ya zaka zo waje sai ka je, ba wani abu da zai hana ka. Amma zan iya gaya maka mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen shi kadai yana iya cire Barcelona a ƙofar da take cikin zinga maka, ya hana ta lashe wasu ma, shi kaɗan zai iya aikata wannan, saboda billahi lazi in tsiyarsa ta tashi, la ilaha illallah, ka manta kawai, ka manta, ka manta kawai, ka manta, na gaya maka, ka manta bayanin. Bayanai sun tabbatar da cewar Alejandro Balde ana sa ran cewar zai wato rasa karawa da Inter Milan, amma yana aiki tukuru ne domin ya murmure tare da tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina wato Real Madrid a wasan hamayyar El Clasico a ƙarshen mako mai zuwa. Barcelona nan ya shi saka mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real. Karfe 1 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo a filin wasan ta na Santiago Bernabeu. Maganan gaskiya shine Real Madrid tana fuskantar ƙalubale ƙwarai da gaske a wannan wasan. Magana ta gaskiya da zan jaddada ma kuma shine idan har Real Madrid ta kuskura aka doke ta a wannan wasan, Barcelona tana iya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain a kanta a ƙarshen mako mai zuwa idan har ta doke ta a wannan wasan hamayya na El Clasico. Abin karya muku yawa, ka gane, ku dage ku doke Inter Milan. Yawa, ku dage duk ya duk rintsi Barcelona ma ku doke su. Ku dage duk ya duk rintsi a ɗauki dogon lokacin da za a ɗauka duka domin ganin cewar kun dakatar da Barcelona daga lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da wuri kamar yadda ake tsammani. In har kuka yi haka, akalla dai ko ba komai kun ɗan ƙara ba su wahala. Yau kun ɗan ƙara ba su wahala. Kamar da muke magana da wani ɗan Real Madrid da safe, da muke maganan wasanni ke cewa kai ai ya so a ce wannan ƙarshen wannan makon ne za a buga wasan hamayya na El Clasico, saboda ku ba da wahala ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dan idan ta ci karawa da Inter Milan ta yi ba aya zakin ta ƙwarai da gaske. Shi ma ɗan adawa ne, ya koma Inter, yana Inter yana PSG. Nace to yanzu in duk suka fita fa ya zaka kina? Zaka runguma Barcelona ne ko Arsenal zaka runguma? Yake wannan in ta faru ma ya magana. Nace to ai shikenan, sai mu jira. Eh, sai mu jira yadda lamarin zai kasance a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma dai babu kofin kuskure a wannan karawa idan har ba kwa so Barcelona su yi murna a gaban ku ƙwarai da gaske a ƙarshen mako mai zuwa. Real Madrid yanzu haka tazaran maki 7 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a teburin gasar cin kofin La Liga. Ita ko Celta Vigo tana mataki na 7 ne a wannan gasa, inda take yaƙin neman gurbin dangana ɗaya daga cikin gasanni na nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Magana ta gaskiya shine Real Madrid yanzu haka tana mataki mawuyaci ne, matakin da ke cike da ƙalubale ko shakka babu. An kore su a gasar zakaru, Arsenal ta doke su. Akwai wani wanda na gani ya ci masan manya ne shi ma a ɓangaren comment, yan comment section, ya ce wai Bugun tazara da ake nunawa na Declan Rice ɗin nan yana firgita shi, yana bashi tsoro, kuma razanar da mumini ba kyau. A bayani suke shi da kansa ba da ya bayani sai dai dariya na ce to ai magana ya riga ta ƙare tun da kai da kanka kai dariya. Ito kowa an taɓa su ne yayi. Baba Yola ma daga Yola da kira na ta bayani yana ganin Lamine Yamal kaza kaza shi baya son sa a canja wa. Na ce to baka ga Kylian Mbappe bane? Mbappe yana ciki sai menene zaka buga hankalinka akai? Ba maganan buga hankali, amma dai maganan gaskiya shine yanzu kuna lokaci mawuyaci a cikin sassanin Real Madrid, ba gasar zakaru. An doke ku a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Barcelona tana kan mataki mai kyau domin ganin cewa ta girgiza wannan kofi na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya nan ba da jima ba. Ga makomar Carlo Ancelotti, hauragiya daban-daban, na yau daban na gobe daban, saboda rashin taka rawa mai kyau da Real Madrid din ta yi a wannan kakar ko shakka babu. Maganan gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta lashe wasannin ta guda uku da suka gabata a gasar cin kofin La Liga da ci tak mai ban haushi. Kuma a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta shafe wasanni ɗaiɗai har guda tara. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo bata doke ta ba, inda Real Madrid din ta yi nasarori a wasanni guda tara da suka gabata tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. In baka manta ba, a farkon wannan kakan wasa na farko da suka buga Madrid ta doke ƙungiyar ta Celta Vigo da ci 2-1. A gasar cin kofin Copa del Rey ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo ta kai ziyara filin wasa na Santiago Bernabeu a watan Janairu. Real Madrid ta doke ta da ci 5-2 a wato zagayen wasanni na 16 a wannan gasa ko shakka babu. Rabon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ana maganan wato shekara ta 2014 ne. Rabon su da su tattaki har zuwa filin wasa da Santiago Bernabeu su doke Real Madrid ana maganin shekaru 20 ne kamar da bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Wasan su na ƙarshe Celta Vigo sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Villarreal da ci 3-0. Suna kan ganiyansu maganan gaskiya, suna ƙoƙari. In baka manta ba saura kiris su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga a 'yan makonnin da suka gabata. To maganan gaskiya shine in ka dubi irin salon da suke amfani da shi, suna buga ƙwallo ana wannan guje-gujen, kuma suna da 'yan wasa da suke zira ƙwallo. Ka san akwai aiki a gaban Real Madrid ko shakka babu, saboda irin ƙungiyoyin da suke bata ƙalubale kenan ƙwarai da gaske a wannan kakan ƙarƙashin jagorancin Baba mai furfura namu. Ƙungiyar ƙwallon gabar Celta Vigo tana yaƙin neman tikitin dangana ɗaya daga cikin gasanni a nahiyar Turai, musamman gasar cin kofin Europa ko Conference a kakan wasa mai zuwa. Kuma yanzu haka tazaran maki 2 ne kacal tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca wacce take mataki na 9. Kaga akwai sauran aiki a gaban su kenan in har suna da yakinin dangana wannan gasa ko shakka babu. Babban matsalar su shine suna fuskantar ƙalubale idan har ya zama cewar ba a gida suke buga wasanni ba. Dan a wasanni 16 da suka buga a wajen gida sun samu maki 13 ne kacal kamar da bayanai suka tabbatar. Amma kuma ƙungiyar ita ce ƙungiyar da ke mataki na 5 a jerin kungiyoyi da suka fi taka rawar gani a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakan a gida, saboda sun lashe wasanni 10 daga cikin 17 da suka buga kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to kaga dai gida kan anan suke ƙoƙari, kuma ya kamata a ce wannan filin wasa nasu shine zai zama kamar wato gurin da za su dage domin ganin cewa sun yi yaki na samun tikitin dangana ɗaya daga cikin gasannin da ke sun zuwa a gasa wato kakan wasa mai zuwa a nahiyar Turai ko shakka babu. Amma kamar yadda na gaya maka, babban matsalar Real Madrid shine dakatar da irin waɗannan ƙungiyoyi, tabbas yana bata damuwa ko shakka babu. Gashi tsakar rana za a buga wasan alajin Allah. To bayanai dai daga bakin Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Celta Vigo a wannan kakan ta nuna iyawa, ta nuna cewar ƙwarai da gaske ta iya ƙwallo ko shakka babu, tun da ya bayyana shi da kansa cewa saura kiris a 'yan makonnin da suka gabata su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma Ancelotti ya ce Real Madrid ta mai da hankalinta ne ƙwarai da gaske akan wasannin da ke tafe, kuma sun yi imanin cewa suna da abin da ake buƙata domin ganin cewa sun yaki a waɗannan wasannin sun samu nasarori a cewar mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Duk da ƙalubale da suka fuskanta ga kuma raunuka kamar da mai horaswan ya bayyana, amma duk da haka ya jaddada cewa yana da isassun tawagar 'yan wasa wanda za su ba shi abin da yake buƙata domin ya nasara a wannan wasa. Babu Rodrigo a tawagar Real Madrid da suka tafi wannan kara, ko in ce da za su fafata wannan wasa tun da a gida suke. Rodrigo babu shi dan an bayyana cewa yana ɗauke da wata ƴar takaitacciyar matsala, amma Carlo Ancelotti ya kwashi tawagar 'yan wasa ƙwarai da gaske wanda sun haɗa da Lucas Vazquez, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Real Madrid. A daidai lokacin da shi ma Jude Bellingham aka ga sunansa a cikin wannan tawaga, akwai matasan 'yan wasa. Mestre ya shiga tawagar, Yusuf shi ma yana ciki, Jacob Ramon an bayyana sunansa ƙarara a fili a cikin wannan jadawali na jerin mutane da Carlo Ancelotti ya ɗiba domin kare bajin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a karawa da Celta Vigo. Na ce to ai shikenan, ba wani maganan buga hankali ƙwarai da gaske dangane da maganan 'yan wasa da za su buga gurabe da ake ta hayaniya a kai.
Kaga tunda Lucas Vazquez yana nan, magana riga da ya ƙare. Vazquez zai buga ta a lamba binsa. Federico Valverde zai iya koma tsakiyar fili, Aurelien Tchouameni ma an ya ga dama zai iya haɗa shi da wato ɗan wasa Raul Asensio, sai Fran Garcia buga masa ita a gurbin lamba 3, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Tsakiya yana da Ceballos, Jude Bellingham, Luka Modric duka suna nan, ga Federico Valverde, duk za su iya kare mutuncin ƙungiyar ta Real Madrid. Ba da Rodrigo, amma Kylian Mbappe da Vinicius Junior suna nan a cikin wannan toga na Real Madrid kuma za su tunkari wannan wasa ƙwarai da gaske. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa ba zai yi magana dangane da makomarsa ba sai ranar 25 ga watan Mayu da muke ciki a daidai wannan lokaci. Ya ce kafin nan ba zai ci komai ba saboda yana da cikakkiyar girmamawa ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kuma baya so tozarta ƙungiyar. An masa tambaya dangane da shin yana ban kwana da Real Madrid ne a halin yanzu, ba mai furfura ce a daidai wannan lokaci baya so ya wani magana dangane da ƙungiyar ta Real Madrid ko ya faɗa abin da zai faru dangane da makomarsa a cikin sassanin wannan ƙungiya, saboda ya bayyana cewa tabbas idan har zai ban kwana da Real Madrid, tabbas wannan ban kwana zai kasance ban kwana ne na musamman, saboda yana son ƙungiyar ta Real Madrid kuma mutane suna son sa a cikin sassanin ƙungiyar. Ya ƙara jaddada cewa ba zai yaƙi da Real Madrid ba, ba zai faɗa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba, ba zai kuma tafka muhawara da wannan ƙungiya a kowane mataki ba. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa tabbas dangane da Arda Güler, wanda ake sa ran cewa wataƙila shi ma ya samu wasu lokutan murzali da a cikin tawagar Real Madrid a wannan wasa, ya bayyana cewa ƙwarai da gaske wannan ɗan wasa a shekaru masu zuwa zai kasance ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci wa Real Madrid. Ya ce ba ma ɗan wasan gefe kawai ba. Yawa ba ɗan wasan gefe ba ɗan wasan tsakiya ba, ya ce duka waɗannan gurabe zai taka rawa wa Real Madrid kuma zai samu gurbi kamar da Carlo Ancelotti na Real Madrid ya bayyana. Ya ce a kwanakin baya bayan nan Arda Güler yana nuna nagarta ƙwarai da gaske da iyawa, kuma ya bayyana cewa ƙwarai da gaske wannan matashin ɗan wasa zai zama babban ɗan wasa wa Real Madrid a shekaru masu zuwa, saboda a duniyar ƙwallo babu ɗan wasa irinsa a halin yanzu da yawa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wanda shi ma bayanai sun tabbatar da cewa daga zaran ya buga wasa 50, Real Madrid za ta biya euro miliyan 4 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce, kuma da yiwuwar a cikin yarjejeniyar har da wasan sada zumunta da Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ta Fenerbahce dangane da wato yarjejeniyar da suka kulla kan Arda Güler, wanda murzali da ƙungiyar ta Real Madrid a kakan wasan da ta gabata bayan ya so sheka daga Fenerbahce zuwa ƙungiyar ta Real Madrid. Kai Madrid nan ma shi saka da Allah. Ku doke Celta Vigo sai mu da kanku mu dangana ƙasar Ingila, mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mutanen ku wanda suke ta dafa muku shinkafa. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Mikel Arteta ya yi bayani ƙwarai da gaske bayan karkare wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ya bayyana cewar ko in ce ya kalubalanci 'yan wasansa tare da ba su ƙwarin gwiwan cewar su ɗauki takaici da suke da shi a cikin zukatansu a daidai wannan lokaci daga wannan wasa da suka murza akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth su watsa shi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Duka ya ce su kwashi takaici, rashin jin daɗi da suke a cikin zukatansu, duk su danna shi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wasan da za su murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yake to ai ita ma PSG an doke ta. Eh, an doke ta su ma, in haka ne sai Enrique ce su ɗauki takaicin su gabaki ɗaya su ɗora akan wannan ƙungiya ta wato Arsenal, tunda filin wasan su za a je. Birnin Paris ta ƙasar Faransa, filin wasa na Parc de France shine zai karɓa kuncin wannan wasa. Kaga dai bayanin ana iya cewa ya kammala wa PSG tunda yar haka haka za a yi kenan. Eh, in dai yar haka za a yi shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Maganar gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu fa duk wasu notuna na cikin ƙungiyar sun kunce gaskiya. Dan abubuwa suna ƙara rincaɓewa ne a lokaci mai matuƙar muhimmanci a wannan kakar ƙwarai da gaske. Da na kalli karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth na ce kai, wannan tawagar 'yan wasan ne ake sa ran cewar za su je birnin Paris ta ƙasar Faransa su yi wani abin kirki har su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da irin ƙwallon da PSG suke buga? Kai, akwai sauran gyara gaskiya. A akwai matsala. Maganar gaskiya kenan. Kuma kaga yanzu ƙungiyar ta Arsenal ta kunce zani ga baki ɗaya, ƙwallaye kawai ake zira mata a bugun kusurwa da bugun tazara alajin Allah. Ni shine ma abin da ya fi damuna, wanda wannan ƙungiya a wannan kakan ƙungiya ce wanda mun san ta riga ta shirya kanta, ta gyara kanta a matakin da duniya sun yi imanin cewa ƙungiya ce wanda in dai akan matakin kai harin zira ƙwallo ne a wannan bugun kusurwa ko bugun tazara, babu wanda ya kai ta haɗari ko shakka babu. Abin da ya bani mamaki shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kakan duk gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila babu ƙungiyar da a mataki da ake ciki yanzu wanda ta fi fuskantar ƙalubale na ƙwallaye a raganta daga irin waɗannan wato abubuwa na bugun kusurwa da bugun tazara. Nace kai, Arsenal ɗin da wannan togar ɗan wasan baya da suke da su dogi zaratan 'yan wasa wanda suka ƙware wajen dasa ƙwallo da ka a raga, ko dai rashin Gabriel ne kam. Na yi nazari kan lamarin ni kaɗai ce ko dai rashin Gabriel ne ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Arsenal, wanda dama shine ƙwararren mutumin. Ko bugun kusurwan da ake zarowa suna ci shine mutumin da yake zara ƙwallaye.
Amma fa yanzu alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa Arsenal yanzu haka a cikin kashi 100 yawa ta fuskanci ƙalubale na ƙwallaye da aka zira mata kashi 48.5 duka sun zo ne daga bugun kusurwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ce a'a, tawagar Mikel Arteta ne ko anya wannan suke fuskantar irin wannan ƙalubale? To shi da kansa Arteta ya tabbatar da cewa a wannan matakin Arsenal tana bari ana zira mata ƙwallaye da dama, wanda ya bayyana cewa ƙwarai da gaske waɗannan ƙwallaye suna ka asarar maki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar yadda mai Horison ya bayyana a daidai wannan lokaci. Nace to ana iya korafi dangane da bugun kusurwa, dangane da abubuwan da suke faruwa, amma tsaya mana. Ƙwallon farko da Dean Huijsen ya zira wannan wajen fa kaga akwai Saliba, Myles Lewis-Skelly, Jakub Kiwior, ga Thomas Partey, ina ga a wannan wurin gabaki ɗaya Benjamin White ma yana bayan su. A wannan wurin ina ga FC Bournemouth ba su mutum ba gabaki ɗaya. Dean Huijsen ɗin ne sai waye ne a gaban sa shikenan. Ƙwallon da Semenyo ya wullo daga bugun mai ake cewa ne ma daga jefowa, daga throwing da aka jefo wannan ƙwallon a wannan wurin. To bayan nan ƙwallo na biyu da aka zira wannan kan ban isa in yi korafi ba, dan na je muna ta tafka muhawara da yin Arsenal a shafin Facebook, na ga maka suna cewa Martin Odegaard ne cuce su, Martin Odegaard ba shi da amfani, a kore shi, kaza kaza, waye mutu wa dawo, mene mene mene, ana ta haura na ga maka. Nace to in dai har shi kadai za a zaga saboda ƙwallon da Evanilson ya zira, wanda eh maganan gaskiya, in dai har gaskiya za a saboda suna san yan Arsenal ne dama, shi za nake musu wannan iskanci, ina cewa suna zagin dan ƙwallo na, ka gane ai. Amma in za a yi maganan gaskiya, Martin Odegaard a wannan wurin ya kwafsa gaskiya. A matsayinsa na captain ɗin ƙungiyar ya kamata a ci ya abin da ya tilasta wa Evanilson bai zira wannan ƙwallo a ragan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din ba a daidai wannan lokaci. Amma in ka ce an ɗora wannan bayani akan Martin Odegaard da ƙwallo guda biyu da aka zira Arsenal gaba ki na ga maka ba amma adalci wa ƙungiyar ta Arsenal dangane da irin kalubalen da suke fuskanta ba ne a halin yanzu. Wannan faduwar guzuma da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth, alajin Allah, ya kasance shine faduwar guzuma da suka yi wanda ya sa su suka yi asarar maki 21 daga matakin da suka tsinci kansu suna samun nasarori a wasanni. Kaga kamar yadda suka yi da Declan Rice ya zura ƙwallo ta farko a wannan kara, Arsenal ta saka kanta a matakin ɗiban maki 3, wanda ya kasance wasan sa na 100 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ya Arsenal ta saka kanta a mataki na wato samun nasara. To irin wannan ya ce suna jan ragaban wasa sai a warware ƙwallo a doki su ko su kunnen doki, sun barar da maki ɗaiɗaiɗai har guda 21 wannan kakan. Ƙungiyoyi guda huɗu ne kacal suka samu nasarar aikata irin haka, kamar yadda bayanai suka tabbatar a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Biyu daga cikin ƙungiyoyin sun tafi gasar cin kofin wato gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila, Championship. Ɗaya ko Tottenham ne, ka san Tottenham ko gidan biki ne dama, shirme ne kawai, abin sai a hankali. To shine, amma Arsenal ta dage, ta dage, ta dage, ita ma sai ta zama shirme ƙwarai da gaske a daidai lokacin da ake buƙatar su taka rawar gani. Kuma abin takaici shine ko Arsenal daga farkon watan Afrilu zuwa yanzu ne ta barin maki 9 daga irin wannan mataki na samun nasara zuwa yanzu. Farkon lokaci mai matuƙar muhimmanci a kakan wasa da ake bukatan kai nasara, kai nasara, kai nasara, kai nasara, a nan Arsenal ta yi barin waɗannan maki gabaki ɗaya. Kuma wasannin ta guda uku da suka gabata a gida nan ma ta yi barin maki da ƙwallaye da aka zira mata daga bugun kusurwa a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. In baka manta ba, dan wasa menene sunansa, Eberechi Eze, ya zira ƙwallo a bugun kusurwa. Wisa abin da ya faru da shi kenan. Ga Dean Huijsen yanzu ga Evanilson, wanda duk ƙwallaye ne da aka zira Arsenal a bugun kusurwa a wasannin ta guda uku da suka gabata a filin wasa na Emirates. Wannan babban matsala ne ba. Babban matsala ne ƙwarai da gaske ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. A daidai shi da kansa ya ce a lokuta da dama, a wato matakai da dama da suka tsinci kansu a filin wasa, suna ba da kyautan ƙwallo. Shi da kansa a daidai faɗa ka ya ce suna ba da kyautan ƙwallo a kyauta abokan karawa. Ya ce wannan ba shi ba ne matakin da ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana murzali da akai a daidai wannan lokaci. Nace to ai Arteta ka sake buɗe wani shafi ne. An yi maganar bugun kusurwa, bugun kusurwa da ake zira Arsenal ƙwallo. To me kake ƙoƙarin faɗa? Kuna ba da kyautan ƙwallo kenan kamar yadda kuka ba dan wasa Philip Mateta ya zira a ragan ku a karawan da kuka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. A irin wannan matakin ba kaga yau masu saura Chris Evanilson, ko in ce jiya yanzu kam saura Chris Evanilson ya zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da irin wannan abin da Mateta yi. Nace to fa abin ya kasance ba wai wani abu ba ne illa iyaka yana ƙoƙarin zama matsala ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kuma ba wai maganar bugun kusurwa ba ne shi kadai. Kurakuran da yake suna tafka matakin wannan buga ƙwallo daga bayan ma yanzu shirme suke. Saliba ya ba da kyautar ƙwallo wa Real Madrid, sun ba da kyautar ƙwallo wa Crystal Palace. A ci gaba da tafiya zaka ga sun ci gaba da tafka irin waɗannan kurakuran, ba sa iya jajircewa su taka rawa, ba sa iya zira ƙwallaye isassu a wasannin da suke fafatawa. Kana iya musu uzuri ka ce eh ai ba su da ɗan wasan gaba, amma maganan gaskiya shine ana tafiya Arsenal tana ƙara sauƙin tunkara ne kawai a lokaci mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan kakan. Kuna cikin rikici gaskiya.
Ya kamata a tsaya ne a taya ku da addu'a a daidai wannan lokaci, saboda ba a birnin Paris ta ƙasar Faransa in kuka kuskura kuka yi shirme da yawa, alhajin Allah, sai dai a yi maganan wasu kawai a gasar cin kofin zakaru wasan ƙarshe, ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Ku gyara kurakuran ku, wasa ɗaya ne tak tsakanin ku da wasan ƙarshe a birnin Munich ta ƙasar Jamus. In ba haka ba, sai dai a tara shekara mai zuwa kawai. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ƙarfe 2 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine lokacin da ƙungiyar za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a filin wasa na Gtech Stadium, kamar da bayanai suka tabbatar. Ka san me, wannan wasan wasa ne wanda bai kamata a ce mun tsaya mun yi wani dogon jawabi a kansa ba. Dan wasa ne wanda ba shi da amfani gaskiya. A wasa ne wanda bai da amfani. Amorim ya riga tabbatar da cewar 'yan wasan da zai saka a wannan wasa zai saka su ne tare da nazari kan wasa na biyu da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Athletic Bilbao a filin wasa na Old Trafford a mako mai kama ranar Alhamis. Kaga dan haka tabbatar mana da cewar ba kowa ba ne zai buga, kuma wasan yanzu idan suka lashe shi ma menene abin da zai kare su? Sai dai kuɗin da Amorim ya magana na cewar kowane gurbi akwai ɗan kuɗin da za a bayar ƙwarai da gaske, kuɗin fafata wannan gasa ko shakka babu. Amma bayan nan menene abin da manyu za su tsaya su ɓata lokacin su ƙwarai da gaske a wannan kakan a halin yanzu dangane da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Tun lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a wannan kakar a gasar ajin Premier a ranar 2 ga watan Afrilu, ƙungiyar ta dage ta taka rawa ƙwarai da gaske, tunda ta fafata wasanni huɗu kenan a daidai wannan lokaci wanda ba a doke ta ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma bayanan sun tabbatar da cewa yanzu ita ma ya kamata ta shiga matakin yin nazari ne akan wato yunkurinta na samun nasarar dangana ɗaya daga cikin gasanni a nahiyar Turai, musamman gasar cin kofin Conference a kakan wasa mai zuwa. Kasan damuwarsu shine kowa ya je ɗan kuɗin da ake bayarwa masu kaurin nan shi ma je ɗan taɓa su ya ji. Ka san wannan in ka ji ka taɓa su ka ji ne zaka daka kan wasa mai zuwa ka ƙara gyara shiri domin ganin cewa ka samu irin waɗannan kuɗaɗe a asusunka. Yasa kaga su Newcastle ɗin nan sun dage, Aston Villa da suka je suka ɗan taɓa kuɗin sun ji, kaga su ma sun riƙe wuta suna so su koma. Nottingham Forest su ma sun dage, akalla dai ko kuɗin Europa ne su je su ɗan jiya ake ji su ma. Abin da yake faruwa kenan yanzu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ta samu nasarori, ko in ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a daidai wannan lokaci ta samu nasarori guda biyu a jere a wannan kakan, karo na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tun watan Fabrairu a wasannin ta guda biyu da ta fafata kenan. Ka san baka manta ba, tsakiyar mako lokacin da ake murza lida a gasar cin kofin zakaru ma ta samu nasarar doke ƙungiyar da ta tunkara ƙwarai da gaske a wannan lokacin, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest. Wannan ya sa Chelsea a mataki mai kyau a yaƙin su na neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru. Yanzu haka dai bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford tana ƙoƙari ƙwarai da gaske a duk lokacin da ta tsinci kanta a filin wasa na wato Gtech Stadium nan. Eh, wannan community stadium ne suke gaya masa ko menene? Yawa, to muna iya cewa filin wasa na Gtech kawai, magana ya riga da ya kare, tunda mu ba tura ba ne a turancin nan da Allah sai su rabu da su da kansu je su ta yi maza maza maza, mu ba ruwan mu. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a wannan filin wasa nata na Gtech ƙwarai da gaske ta zara ƙwallaye 34 a wasanni 17 da suka buga. Liverpool, Manchester City su ne ƙungiyoyi guda biyu wanda suka fi kowa zira ƙwallo a wannan kakan a filin wasansu na gida. Ƙwallo 39 suka ci. Sai Newcastle United mai 38, sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford mai 34. Kaga dai ko ba komai ana iya yaba mata a daidai wannan lokaci a ce ƙwarai da gaske suna taka rawa wajen zira ƙwallo a gida, suna kuma nuna bajinta a gaban gaban su, tunda kaji inda suka tsinci kansu. Ko Arsenal babu ita a cikin wannan jadawali, amma akwai Nottingham wance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford wanda ta taka rawa gamsasshiya a wannan kakar ko shakka babu, in dai har a gida ta tsinci kanta. Kuma 'yan wasa guda biyu wanda suka tallafa domin ganin cewar wannan ƙungiya ta wato Brentford ta tsinci kanta irin wannan mataki su ne Mbeumo da shi da Wissa, wanda fa alajin Allah a wannan kakan don ficewar Ivan Toney sun taka rawa ko shakka babu. Dan a wannan kakan tsakanin su bi akwai ƙwallo 35 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka ƙwallo 35 a gasar ajin Premier ba ƙaramin abu ba ne ba. Ba ƙaramin abu ba ne. Billahi lazi sun taka rawa ƙwarai da gaske, sun gamsar, kuma dole ne ya kamata a jinjina musu a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Maganan gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan kakan za ta ƙare a mataki mafi muni a tarihin ƙungiyar tun shekarar 1970 lokacin da ta dangana gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila. Yanzu gasar cin kofin Europa kamar da na faɗa farko shine inda hankalin ƙungiyar yake, kuma ranar Alhamis shine inda lissafin Ruben Amorim yake gabaki ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya. Duk da ya bayanin cewa ya kamata 'yan wasa su fahimci cewa kana iya buga wasa Lahadi ka kuma buga Alhamis, saboda yana da matuƙar muhimmanci, saboda suna son lashe wasannin duka, saboda su Manchester United ne a cewar wannan mai horaswa.
Ka gane lissafin ai. To ya kamata 'yan wasan su yi kalan wannan nazarin. Amma dai zan ga maka, ni ne shi, in na saka Bayindir ma sai na ce masa kare kuskure bari a ci shi, duk da na san za a cinye shi. Gurbin lamba 2 ya ce ɗan wasa Mazraoui ya gaji. Kaga kuma Mazraoui dole huta zai kenan. Patrick Dorgu ma yake ya gaji, babu Patrick Dorgu a cikin lissafin ƙwarai da gaske. Victor Lindelof ya dawo, Matthijs de Ligt ya dawo, shi ma a bashi dama ya buga wasa ƙwarai da gaske a cikin sansanin Manchester United din. Sai amfani da Jonny Evans in yana nan. Abu ne mai sauƙi. In ya ga dama ma zai iya saka Leny Yoronsa, amma dai in ni ne shi, Jonny Evans zan saka, saboda babu wata magana ta kasada ko wani minti guda a cikin sansanin Manchester United din yanzu haka. Luke Shaw yana nan ya buga wancan gurbi na wato ɓangaren gefe lamba 3 a cikin tawagar Manchester United din. Duk wanda ya sa annabi a gurbin lamba 2 damuwarsa. Christian Eriksen a tsakiyar fili. Manuel Ugarte yana iya zuwa a bashi dama ƙwarai da gaske taka rawa Manchester United din, amma Amad Diallo ya kamata ya buga wannan kara ko dan ya dan ci gaba da tafiya akan mataki mai kyau a karkarin murmurewarsa, dan fa ya sani ranar Alhamis idan abubuwa suka rincaɓe ana iya neman sa a kowane lokaci saboda ya zo ya ba da muhimmiyar guduma Manchester United da kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa, wanda makomar ƙungiyar gaba ɗaya yana kan wannan wasa. Makomar Manchester United ne duka in ga maka. Mun haɗu da wani ɗan Manchester United da filin ƙwallo, ci Allah ya sa a cire Tottenham. Tottenham za su ba su damuwa kaza kaza. Na ce kai, yanzu dai na ƙara tabbatar da cewar makomar ku gabaki da tana kan wannan wasa kenan. Na ce to wasa ne na gasar cin kofin Europa, ba gasar cin kofin Premier ko Carabao ba. Kuma kun san makomar ku tana kai, sai ku jajirce. Amma kungi guda biyu wanda suke mataki na 17 da 14 a gasar ajin Premier, wai su ne suka tsinci kansu a matakin kaiwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa, musamman Manyu. Manyu 'yan cuwa-cuwa ne, wallahi 'yan cuwa-cuwa ne. Ba su taɓa ƙarewa a mataki na hudun farko a gasar ajin Premier ko mataki na biyar ɗin farko a gasar ajin Premier a kakan wasa biyu da suka wuce ba. Amma kaga sun dangana gasar cin kofin Europa, gashi suna kan matakin dangana gasar cin kofin zakaru. 'Yan cuwa-cuwa ne su, billahi azim 'yan cuwa-cuwa ne. Ka san me? Mu bar manyan nan haka yanzu. Mu dangana karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan gasa na cin kofin Premier. Filin wasa na Stamford Bridge ƙarfe 4:30 shine daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta kai ziyara filin wasa na Stamford Bridge din domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Gasar Premier da an riga an kammala ba, yanzu Maresca tuntuni ya tabbatar da cewa jerin 'yan wasansa za su ba da wannan girma tare da karrama 'yan wasan Liverpool saboda ƙungiyar ta lashe gasar ajin Premier kuma sun cancanci wannan karrama a cewar wannan mai horaswa. Yawa Liverpool babu abin da ya dame ta a wannan wasa, ba abin da take yaƙin nema, iyakaci dan wasan ta guda ɗaya ne ta kake yaƙin neman wani ba wannan kakan Muhammad Salah, saboda shine yanzu haka yake son akalla ya samu tallafin zira ƙwallo guda uku saboda ya wuce matakin kakan wasa guda da dan wasa ya fi ba da guduma zira ƙwallo a wannan kakan, ko in ce tallafin zira ƙwallo tukuna a kakan wasa guda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan Thierry Henry ne kamar da ka sani ya ba da tallafin ƙwallo 20 a kakan wasa guda. Salah yanzu haka yana da 18. Yana buƙatar tallafin zira ƙwallo guda biyu ya kai kan da Thierry Henry. Yana buƙatar ƙara ɗaya kuma ya zarce Thierry Henry a cikin wannan lissafin, saboda fa ƙwarai da gaske yana so ya kafa tarihi a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To shine inda lissafin yake yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool gabaki ɗaya. Kuma akwai tarihin da yake hari ne. Ka gane, dan kasan ba daga farkon gasar ajin Premier ba ne aka fara buga wasanni guda 38 a kakan wasa ɗaya ba. Akwai kakan wasannin da aka buga wasanni 42. To a wannan lokacin akwai kakan wasan da aka zo dan wasa wato Andy Cole na Manchester United da shi da Alan Shearer suka ba da gudumawar ƙwallo 47 wa ƙungiyoyin da suke fafata wasa a wannan lokacin, a wancan lokacin kai. To yanzu Salah yana da 46, shi kuma a kakan wasa mai 38 ne yake so haka. Yanzu yana da 37. Yana buƙatar guduma ƙwallo guda ɗaya zo kan kan da su, tallafin zura ƙwallo ɗaya ko ya zura ƙwallo guda ɗaya shine zai sa ya zo kan kan da su, saboda ka sani yanzu haka yana da ƙwallo 28 tare da guduma zura ƙwallo 18, wanda wannan ya kashe matakin 46 ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar Liverpool. To idan ya ƙara zai zarce waɗannan fitattun 'yan wasa guda biyu a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda haka zai taimaka tarihin wannan ɗan wasa. Yana harin Thierry Henry, yana harin Alan Shearer da Andy Cole duka a lokaci guda. Muhammadu nawa kenan, alhajin Allah, ba ruwansa. Shi kawai aikinsa a filin wasa shine abin da ya dace, kuma insha Allah da yardan Allah Salah sai ya zo ya kai tarihin nasin ya wuce gaba ɗaya. Duk zai wuce su insha Allah duka a wannan kakan. Shikenan sai kowa ya shiru kawai, sai mu zuba mutane ido kamar babu abin da ya faru. Dan Afirka mu dai Dan yankin mu na nahiyar Afirka mu ya ji ya hallaka tarihin fitattun 'yan wasan su, zai kuma da gida kwanta ba abin da ya dame shi. Kar ku bashi kyautan Ballon d'Or kun ga dama ba Roma, amma dai lambobi kan alajin Allah suna nan suna magana da kansu a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Liverpool. Arne Slot duk da bayanansa da ya kware da gaske a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ta Chelsea gana da manema labarai a ranar Juma'a, ya bayyana cewa wasannin su guda huɗu da suka rage gabaki ɗaya zai tunkari waɗannan wasanni ne da yaƙinin samun nasarori kamar yadda suka saba a wannan kakan. Amma maganan gaskiya shine ya bayyana cewa akwai sauye-sauye da zai yi ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar, saboda akwai 'yan wasan da yake so ya bawa dama a ƙarshen wannan kakan a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa sun shafe mako gabaki ɗaya suna biki, biki ya riga da ya ƙare, duk da za a da filin wasa ne a ci gaba da wannan biki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ko shakka babu. Chelsea ko har yanzu akwai rikici ba, akwai rikici ƙwarai da gaske, saboda ni da na ga wasu alƙalmar ƙididdiga ma sun ce Chelsea a duk lokuta da suka tunkari ƙungiya wanda ta lashe gasar ajin Premier yana wuya su samu nasara, irin bayan ta lashe gasar ajin Premier kafin ƙarshen kakan wasa. Dan bayanai sun tabbatar da cewa wannan shine karo na bakwai da Chelsea take tunkaran ƙungiyar da ta riga ta kammala fafutukar neman lashe gasar ajin Premier, amma ƙungiya ɗaya kacal suka taɓa dokewa, nasara ɗaya tak suke da shi a cikin waɗannan wasanni guda bakwai. Manchester United suka doke a shekara ta 2011 zuwa kakan 2012 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wannan ne ko 12 suka ci Premier ko 13 ne ko 11 ne kam, ina kakan shekara ta 2011 ne. Ba zan manta ba lokacin mun je Gombe yayana zai aure, a wannan lokacin ne ina kan ba ma manta ba 11 ne, 12 City suka ci, 13 Manchester United in ba kuskure nake ba. Daga nan kuma Alex Ferguson shi ke ne ban kwana da ƙungiyar ya tafi, 14 David Moyes ya zo, aka dai aka tafi lissafin. To a wannan lokacin ne yawa, wannan shine lokaci guda ɗaya tak ƙwallon da Juan Mata ya zira, ina gama alhajin Allah an daɗe na kallon ƙwallo ba ka bari kawai sai godiya. To wannan shine lokaci guda ɗaya tak da Chelsea ta samu nasara akan ƙungiyar da ta riga ta kammala lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Lokacin Chelsea suna da 'yan ƙwallo su David Luiz suna nan, ina gaya maka kan bala'in na baba na ka manta da an yi ƙwallo kawai ka manta na gama. Yanzu kawai ana lallaba ne, duk wannan ƙwallon zamanin ya lalata komi alajin Allah. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a ƙwallon zamanin da mai horoswa Enzo Maresca yake buga, yana so su lashe gasar cin kofin Conference ƙwarai da gaske, yana kuma da yakinin cewar kungiyarsa tana mataki mai kyau domin samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci, dan suna mataki mai kyau a teburin Premier. In suka samu nasara a wannan kara za su ƙara ɗaura kansu ne a wannan mataki domin ganin cewa sun samu tikiti na wato dangana wannan gasa kai tsaye daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Maganan gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea in dai a gida take gaskiya tana ƙoƙari, dan rabon da a doke ta a wannan gida nata kuma a hana ta zira ƙwallo, kai rabon da a hana ta zira ƙwallo kamar maganan doki a dan Fulham ma a gaban mu sun je Stamford Bridge nan sun doke Chelsea. Maganan a hana ta zira ƙwallo a filin wasa na Stamford Bridge ana maganan tun wasa na farko da suka murza a wannan kakan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina wato Manchester City, wannan wasa tun daga nan shikenan. Yanzu ana lissafin wani wasa 24 ne Chelsea ta buga su duka a wannan kakan kuma ta taɓa zari a cikin jerin wasannin kamar da alƙalmin ƙididdiga suka tabbatar. Akwai abubuwan da fa sai ka iya zaka yi su, amma kuma Nicolas Jackson yanzu ya dawo. Yawwa Jackson ba dan bala'in nan R9 na gaya maka, to yanzu ya dawo, za su ci gaba da yaƙin neman gurbin gasar cin kofin zakaru tare da shi. Cole Palmer ne dai har yanzu sai a hankali gaskiya, amma wannan wasan su ne suke da abin nema a cikin sa. Liverpool ba abin da ya dame ta, ta yi nasara kar ta yi nasara, ta yi kunnen doki, duk damuwar Chelsea ne wannan. Ko me ya faru za su karɓe shi hannu biyu su tafi abin su. Magana ya riga da ya kare, hankalinsu a kwance yake yanzu ba su da wata matsin lamba, kuma gasar rashin matsin lamban yana ƙara sa ɗan wasa su sake jiki su buga ƙwallo da kyau wani lokaci. Chelsea gare ku abin da ya dace, magana ya riga da ya kare. Kai a wannan mataki ni ma na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.